Assalamu alaikum al'umma, kamar yadda aka sani, sunana Usman Adam Jayaki, sallaman matasan ƙasar Hausa, sannan kuma shatan walin ƙasar Hausa. Ma'asashi na wannan ƙungiya ta Haske Maganin Duhu, wadda ke ɗauke da mawaƙa da mawallafa masu wallafa komai nasu a bisa cancanta. Yau na zo ne a kan magana wani abu da muka tashi da shi, shine maganar ƙasar Canada, wanda a taƙaice sun yi gayya za su ba wasu manyan sojoji na duniya award, wanda ya zama na cewa hada hafsan sojojinmu na ƙasanmu. Daga baya ya so ya je, aka ce embassy nasu sun hana biza ga hafsan sojoji na ƙasanmu, ba zai samu damar zuwa ba saboda sun hana a bashi biza. A wannan cin mutunci ne ba ɗan kaɗan ba, kuma cin fuska ne ba ɗan kaɗan ba. Kuma wannan shine ya kamata a ce shugabanninmu baki ɗaya na yankunanmu, ba na ƙasanmu baki ɗaya ba ma, baki ɗayanmu mu fahimci wa'annan mutane ɗin. Ya kamata lokaci ya wuce wanda za a dinga cin fuskanmu da cin mutuncinmu. Tunda ƙasashenmu suna da damar su ci gashin kansu. Kuma muna ganin kamar su ke amfana da mu wa'annan ƙasashen, ba mu ne ke amfana da su ba. Su ne ke amfana da dukiyoyinmu, su ne ke amfana da arzikin ƙasashenmu. To don haka lokaci ya wuce za mu dinga ba su dama ko mu dinga ƙyale su idan suna cin mutuncinmu. Muna jan hankalin gwamnati ta diba. Ya kamata a gane ƙasar Canada fa, ko da ita ko babu ita, ƙasarmu tana nan a ƙasarmu, kuma ba abin da zai canza. To yanzu an ce hafsan sojoji na ƙasa baki ɗaya hana shi shiga Canada. Ina ga a ce kuma wasu mutane ne daban wanda ba ƙila ba cikin gwamnati suke ba. Kenan ba za su shiga Canada ba? Saboda miye? Miye hujja? Su wannan cin mutunci ne ba ɗan kaɗan ba ƙasar Canada ta yi ma ƙasarmu. Kuma inda son samu ne mu, na san da yawa akwai kala na 'yan ƙasa wanda suke da wannan, su in son samu ne ta su. To kamata ya a tada a tattada ya tashi ambassador ɗin nan nasu, jakadan su na nan ƙasa Canada ko, so ya tashi kawai ya koma ƙasar shi. Hudda ba sai mai da Canada ba, tunda har akwai cin mutunci da cin fuska. Mu ma namu na ƙasar Canada ya dawo gida, shine sai a gane cewa wane ne ke amfana wani.